Wannan ba sansanin 'yan gudun hijira ba ne. Wannan Sokoto ce, tsohuwar cibiyar ilimi da daraja. Amma a halin yanzu wahala ake sha kamar ana yaƙi.
Ba ruwa, ba kulawa.
A ƙarƙashin Gwamna Aliyu, Sokoto na ƙonewa. Ya ce zai kashe naira biliyan 33 domin a gyara dam, wato madatsar ruwa. Amma har yanzu babu ruwa. Sai kuma ya ƙara da cewa zai kashe naira biliyan 1 da miliyan 200 domin gina bohol bohol. Shin ko kun san me haka yake nufi? Naira miliyan 48 kenan kowace rijiya guda ɗaya. Rijiyar da bata fi naira miliyan 5 ba.
Amma Hamdiya na kotu.
Yayin da jama'a ke wahala suna ƙorafi, ya fi sauri wajen ɗaukar mataki akan yarinyar nan 'yar gwagwarmaya Hamdiya. Domin kawai ta ɗaga murya akan rashin tsaro da mutane da ake kashewa, ake ƙone masa gidajensu, ake masa fyaɗe. Yara da ya kamata su je makaranta sun koma masu neman ruwa. Tsofaffi, marasa lafiya duk an basu a cikin wahala. Wannan ba mulki ba ne, wannan azabtarwa ce. Amma jama'a na kallo. Wutar 'yan gaskiya ta kama. Ba za mu yi shiru ba, kuma ba za mu bari a binne makomarmu ba. Ya ku 'yan gaskiya, a cikin comment ku rubuta #AliyuMustGo. Wannan ba bidiyon inda ake yaƙi ba ne. Wannan makaranta ce a Daitu, ƙaramar hukumar Giwa, jihar Kaduna. Babu rufi, babu ruwa, babu bayan gida. Bayan gidan ya lalace sai da wata malama ta ji ciwo da ya rubza da ita. Ɗalibai na karatu a inda gini zai iya binne su da ransu. Amma abin da ya fi lalacewa fiye da waɗannan gine-ginen shine shiru da al'umma suka yi. Bana Kaduna kuma bana Giwa, amma tare da ku na gani kuma mun motsa. Na ɗaga murya ne ba don zagi ba, amma domin neman adalci. Mutane sun ji, gwamnati ta tashi, Gwamna Uba Sani ya ɗauki mataki. Yanzu wannan ita ce makarantar Daitu. Ta samu mutunci, ta samu tsafta, ta samu girmamawa, kuma ta samu ƙarfin jama'a. Wannan ƙarfin nake so mu yi amfani da shi da ni da ku. Mu kira ga kowane gwamna ba kawai gyara makaranta ɗaya ko biyu don a yabe shi ba. A gyara kuma a zamanantar da dukkan makarantun gwamnati na Najeriya, saboda su ne makarantun 'ya'yan talakawa, kuma idan babu talakawan nan, babu ƙasa, babu shugabanni, babu ƙuri'u, kuma babu ci gaba. Idan jama'a suka yi magana, masu iko suna sauraro, kuma idan muka tashi, to sauyi yana nan tafe. Wannan ba sihiri ba ne, murya ce. Wannan hangen nesa ne, wannan juyin juya hali ne. Dole ne mutum ya kasance a gari kafin ya kawo sauyi? A'a, gaskiya tana da ƙafa. Za ta isa duk inda ake buƙata. Ɗan Bello ya ce lokacin shiru ya ƙare, lokacin sauyi ya zo. Kuma wannan sauyin ba muna yin shi ba ne domin neman suna ko takara ko wani matsayi. Muna neman shi ne saboda 'ya'yanmu da jikokinmu. Yanzu muka fara, kuma ko za mu kwashe duka rayuwarmu muna yi, abin da za mu yi kenan har mu tsufa. Ƙarfin jama'a, sabon duniya.